A jiya ne Sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya, Sanata Abdullahi Adamu, ya gabatar da ƙorafi akan irin matsalolin da manya-manyan hanyoyin Najeriya ke fuskanta na rashin bai da cikakken kuɗi ga 'yan kwangila domin idan an fara aiki a samu kammala shi. Ya kuma yi nuni da cewa waɗannan manyan hanyoyin su ne dukkanin kamfanona da kuma wasu manyan ma'aikatu kamar NNPC na Najeriya ke amfanuwa da su domin isar da saƙonni ko kuma isar da kayayyaki zuwa daga jihohi zuwa jihohi.
Small amount, very small amount compared to the total number of roads that are under construction. The total contract sum of these 800 roads all over the country is what is required is well over 10 trillion naira. But what is available in the budget is not more than 200 billion naira. And that is why the Ministry of Works